Wannan abin farin ciki ne tunda ana ta ƙoƙarin a sami maganin da zai yi aiki a kanta. To kuma yanzu Allah ya sa an sami wannan chloroquine ɗin. To kuma shi maganin chloroquine dama an san shi, ana amfani da shi da akan zazzaɓin cizon sauro. So yanzu kuma ana amfani da shi akan wasu cututtuka. To yanzu da aka samu cewa zai tasiri akan wannan cuta, to abin farin ciki ne tunda abu ne wanda za a iya samu kusa ba nesa ba. Masu bincike, ito ka san su suna dogara da kimiyya ne. Saboda haka in dai ka ji sun ce sun abun nan, to saboda haka sun bincika ne a kimiyyance, sun ga cewa zai yi tasiri a kanta, shine yasa. Eh to, shawara ta ga al'umma shine kamar yadda ake faɗa, rigakafi ya fi magani. Ya kamata mutane su jajirce wajen wanke hannun nan nasu da kuma ainihin rufe bakinsu idan za su yi tari ko wani abu, da kuma ainihin ya zama na cewa ba sa zuwa gurin da akwai mutane da yawa. Wato irin wayannan abubuwan da kuma ya zama na cewa tsakaninsu da mutane da abin. To wayannan abubuwa ne sabi. Amma waƴansunsu ko a musulunce ai dama muna abun nan zancen wanke hannu da rufe baki da abun nan, to duk wayannan abun nan waƴansu abubuwan ne dai kaman ya zama na baka kusa da mutane shine dai sabon abubuwa. To amma tunda ainihin annoba ce ta zo, ya kamata mutane su mai da hankali a yi abun da ainihin gwamnati ta faɗa da masana saboda ainihin mu kare kanmu daga wannan annoban.